Baba Suda, Sarkin Labari.
Daga ɗansa ya kama zazzaɓi mai zafi yana sambatu sai aka yi zargin ya yi ƙalan sharrin maita, wai shi Gamba ne ya kama masa kurwa.
Titi Gamba ce iya karata akan yi min ƙazafin na yi kama yaron shi da tsammanin maita zan cinye mishi yaro kenan.
To an dai yi gangan ko an tafi kotu, an garzaya gaban alƙali ana zargin shi Gamba ya ƙalan sharrin maita.
Kaga ƙazafin maita wani abu ne wanda zai bi zuri'arka har ta taɓa kunnenka sai ya bi.
Kai kaji za a ɓata sunan dangi, zuri'a te ƙaurin suna abinka da karkara ai ta jifansu da zance, amma dai majiya aka ƙare. A hannu guda kuma hattara dai na karkara masu zuwa cirani, wani ya je ya dawo da shaye-shaye yana afkawa gyatimarsa da zagi da cin mutunci.
Wuri yake zuwa, tabbas a can ya koyo, gaskiya ba a nan suke koya ba, a can suke sha.
To kaji yawon zuwa cirani zai zame wa iyaye a karkara ɗan zani mai wuyar ɗaurawa.
Duk sanda ije ida billahi lazi ba ma zaman lafiya da shi, da ya shigo cikin gidan nan sai in ji gaba na yanke ya faɗi.
To ko shin yanzu ina makomar zuwa ciranin a gun iyaye na karkara, ci gaba za a yi koko a daina? Ku dai kawai ku zo mu je cikin shirin na wannan rana mu ji warwarar zare da abawar waɗannan kanu gaba ɗaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, wadda gabanin mu kwance kullin rigizar rahotannin da shirin na Larabar ya samo domin ku. Ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Shugaban ƙaramar hukumar Gwale Abubakar Ma'azu Mojo ya jagoranci ƙone wasu kayan masarufi da wa'adin amfaninsu ya ƙare a sakatariyar ƙaramar hukumar, wanda adadin kuɗinsu suka kai naira 2,800,000. Da yake zantawa da manema labarai biyo bayan ƙone kayan a wannan rana, Abubakar Mojo ya ce sun ɗauki wannan matakin ne domin magance yadda jama'a suke kamuwa da cututtuka waɗanda ba a san su ba. Lauyan nan mai zaman kansa a nan Kano, Barista Abbas Khalid, ya ce a doka babu laifin da ba za a iya bayar da mutum beli ba, ko da kuwa na kisa ne, matuƙar hujja bata tabbatar da cewa mutum ya yi laifi ba, kamar yadda doka sashi na 36 ƙaramin kashi na 5 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan gyararre na shekarar 1999 ya tabbatar. Ƙungiyar matasan 'yan jarida ta jihar Kano ta ce rasuwar guda daga cikin daraktocin hukumar gudanarwar rukunin tasoshin Freedom Radio da FM, marigayi Shehu Dalatu, an rasa babban gibi ne a cikin aikin jarida da ma tsakanin al'umma baki ɗaya. Shugaban ƙungiyar ta Kano Youth Journalist Forum, Musa Zangina Adam, ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da FM a Laraban nan domin miƙa ta'aziyar ƙungiyar ga hukumar gudanarwar rukunin tasoshin kan rasuwar marigayi Shehu Dalatu, wanda ya rasu a yammacin Juma'ar da ta gabata. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
To yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi, wanda ya kalli batun yanda wasu suke gaza karɓar ƙaddara idan abu ya same su sai su ce asiri aka yi musu.
Da saƙon Aminatu Abdullahi Umar za mu fara, wanda ta ce, ai lamarin duniyar nan sai addu'a, Allah ya kyauta. Abba Abdullahi Ambato ya ce, ai Allah ne yake ɗorawa kuma shi yake saukewa. Alhazai Jiniyo ma cewa yi, su da ciwon kai ba sai a ce jifa ba ne ba, Allah ya sa su gane dai gaskiya. Yayin da Hasina Yusuf Budul ta ce, in dai mutum bai kula sosai ba, sai ya yi asarar imaninsa, in dai biyewa ta waɗansu mutanen. Kawai dai mafita ita ce mutum ya dage da addu'a. Su da sarkin labari, wanga al'amari yana bani mamaki, ko ka ji an ce hannu aka sa masa. Ya kamata mutane su sani kowa da irin jarrabawarsa a rayuwa. A saƙon Amina First Lady. Mamu Sadiq ma ta ce Allah dai ya kyauta, amma haka ake fama da mutane. Kana cewa wani gun na damun ka sai a ce ka tashi tsaye, baki ne ko wani ya yi maka wani abu. Wannan camfi ne kawai irin na mutanen baya, sai dai har yanzu mutanen zamanin nan kan ɗan taɓa. A Ra'ayin Ibrahim Yusuf Abubakar. Bari mu karkare da saƙon Ahmad Alhassan wanda ya ce, mu koma ga Allah kawai domin shine mai ɗorawa kuma shine mai yayewa.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda zuwa cirani da wasu matasa suke a karkara yake neman zamewa wasu daga cikin iyayensu ɗan zani mai wuyar ɗaurawa. Domin dai wasu in sun je ciranin ba sa ciyo shi shiranin sai dai ya ciyo su, saboda yadda suke faɗawa wata harkar ta daban, tun da dai zaman iya ba kwaɓa in na ba harara ake idan sun je ciranin, ƙarshe su ɗauko baƙin hali su dawo da shi karkarar su garinsu. Kamar yadda wata uwa ta zargin nata ɗan ya je cirani Uweri ya dawo da shaye-shaye, ya koyo shi a can, yanzu sai ya je ya shawo ya dawo cikin dare ta gaya masa ƙarya ya ta yunƙurin dukanta, har ma ya rufe ta da zagi da cin mutunci iri-iri, subhanallahi, ka ji mugun aikin kayan maye.
Duk sanda ije ida, billahi lazi ba ma zaman lafiya da shi. Da ya shigo cikin gidan nan sai in ji gaba na yanke ya faɗi. Ina faɗa wata maƙwabciya ta, ita ce in kin ga ya shigo ki rinka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina faɗa da na ga ya shigo in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai in ji kuma ƙirji na daina dukan uku ukun nan. Gaskiya ba a nan suke koya ba, a can suke sha. Tunda yana nan ai baya sha, sai ya je Owerri, Owerri yake zuwa. Tabbas a can ya koyo.
Amma da ya nemi ki tarbiyya.
Wallahi tarbiyya sosai ma kuwa. Wallahi hidima sosai, yana da tarbiyya kuma yana da kula da ni, yana kula da kuma antinsa da ƙannen shi. Amma yanzu kaga da yake shan wannan ƙwayan kawai wannan zuwa kuɗin da yake yi ne. Amma insha Allah zuwa kuɗin ma zan raba shi da shi in Allah ya yarda.
To fatin tana haƙuri tana ta addu'a har ta kai yanzu ta gaza ta kai shi wajen ‘yan sanda, amma fa ba dan ta daina addu'ar ba. Inda aka yi mar gargaɗi da nasiha ashe bai daina ba sai ya ƙara yi. Don haka yanzu suka kai shi gaban alƙalin kotun shari'ar musulunci da ke garin Wudil, wataƙila ko in ya je gidan gyaran hali da tarbiyya zai daina. Kuma bayan ya je ya ɗan yi taɓin gishiri na kwanaki ya dawo, sai kotun ta yanke masa hukuncin wata 6 babu zaɓin tara. Amma sai dai ya ce ai tun a zaman taɓin gishirin baya fara gyaruwa, don a da ko sallah baya yi sai dai ta sati-sati, ita ɗin ma ba duk sati ba, amma gashi yanzu yana yin guda 5 a jam'i.
Taɓa kiɗi taɓa karatu wani sa'ilin zuwa dai ɗan sallan Juma'a haka za a yi, amma daga sallan Juma'a tsakani da Allah ba wata sallah da nake yi.
Ashe ita ma tana hana sallah ƙwayar?
Ai ta to tana hana sallah tun da yallaɓai kana shan ta ba za ka damu da lokacin da za ka tashi ka je ko an kira sallah ba kai ba ta kiran sallan kake ba, kawai dai za ka tsaya kana bige-bigen abunka ne. Amma dalilin zuwa na wannan gidan yanzu babu wata sallah da take wuce ni a ciki.
Kuma a jam'i kake yin ta ko kai kaɗai?
A jam'i nake yin ta. Sallah asuba jam'i, duk lokacin sallah aka kira sallah za a tashi a yi sallah.
To ya dai ce wanda ya koyo sha a Uwerin wai ƙanƙara ayis ma ake gaya mata, shi su dama ya zata wata askirim ce, ko irin ƙanƙarar da ake sawa a ruwa ta narke a sha idan zafi ya zafi.
Ina shan ice.
Ƙanƙara fa kenan.
Eh, ice ba.
Wannan ƙanƙara ta zoɓo rodo ko kuma a'a irin mai sanyi a lemu?
Ba ita ba, ice dai irin wanda ake sawa a cikin gilas haka irin na ƙwan nan wanda ake narkawa da leta ana ja da bof.
Ita kuma sunanta kenan?
Eh, sunanta kenan ice ba, ana kiranta abun muri.
Eh?
Abun muri.
Aban muri.
Abun muri, abun muri.
Aban muri, ka san abinka da wanda bai sa aban muri?
Eh, abun muri ba.
Na faɗa daidai ko har yanzu dai ɗan koyo ne?
A ka faɗa daidai.
Aban muri.
Eh, abun muri da Ibo kenan sunanta.
To da Hausa ba?
Da Hausa ne suke kiranta ice.
Ita ya take?
Tana nan fara ne kamar kankarar ita ma take, amma ita ba ta narkewa, kawai dai tana nan a yanda take a haka take, tana nan kamar kankara, sai ka sa mata leta ka.
A sai ya sa mata dai.
Yau to ya sa mata leta an kunna za ta narke. In ta narke to in ka ja ta shine za ta rinƙa fitar da hayaƙi kamar ka ja taba.
Kamar ya ja taba.
Eh, kamar ya ja taba.
Wace shawara za ka ba matasa?
A gaskiya wannan dai har ga Allah, ga duk mai sha bai da amfani a gare shi. In da ka shekara 10 kana shan ta.
Ka rinka cewa in zai shekara 10 ina sha, ni da ko taba ba ko sigari ba, kun ce taba ita ce wiwi ko? To ni ko sigari ba na sha.
A maganar Allah, duk ilimin mutum in dai zai rinka shanta to garanti ne yana tare da kwaɓewa, wannan haƙƙun ne.
Kwaɓewa ta me?
Zuwa haka cin kai kenan, ka rasa me kake yi gaba ɗaya. Abu in kai ma za ka yi kamar ai kawai in kai kayi daidai ne.
To mahaifiyar tasa dai ta ce ta yafe masa, kuma tana yi masa fatan shirya, tunda dai har yanzu tana son kayanta, ta ma ba shi guzurin ruwa da biredi har da ‘yan kuɗin garin kwaki.
Biredi na siyo masa saboda tausayi, ice in yafe masa kuma na yafe mishi.
Wai ita uwa ba ta daina ƙaunar ɗanta ne?
To da yara ka daina ƙauna bawan Allah. Ta yara ka daina ƙaunar ɗanka, za ka kiɗa ne saboda iya maka wannan, sai dai ka kawo shi ne don gyaran hali isa a gyara shi. In ya mai nitso ne ka ga ba zai kiyaye ba zai ƙara gaba ba. Ubangiji Allah ya shirya mini shi. Wanda suke yi ma Ubangiji Allah ya yaye musu, Allah ya shirye su, Allah ya ɗora su a hanya ta gari.
To ƙalubalen ku dai masu zuwa cirani sai a ƙara kulawa, iyaye kuma a ƙara hattara da jajircewa, Allah Ubangiji ya shirya al'umma na birni da na karkarar gaba ɗaya amin. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya leƙa mana shafin.
Ruslanu Shehu Kibiya, da ra'ayinka za mu fara, inda kace subhanallahi, ka ci gaba da cewa babu su da magana ta gaskiya ba sai lalle a ciran ake rasa tarbiyya ba, hasali ma dai ko da mutum na gaban iyayensa yakan rasa ta, kawai dai iyaye su ci gaba da yi wa yayansa addu'a domin al'ummar annabi baki ɗaya. Yayin da Hafsat Garba Rantan ta faɗo da cewa gaskiya dai kan baba su da wasu sukan koyi ɗabi'ar da bata da kyau a wajen cirani, wasu kuma neman halak ɗinsu kawai suke yi. Yayin da Idris Wanzan Kura ya ce subhanallahi, Allah Ubangiji shirya mana matasanmu. Alkasim Isaac Duku ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga nan sai ya ɗora hannu a ka ya ce to Allah raba mu da faduwar bakar tasa. A gaskiya kuma wannan matasa mu yi wa kanmu faɗa, shaye-shaye ba zai taɓa zama mana alheri ba. Allah dai shirya baki ɗaya amin. Halifa Yalo Kura ya faɗo da cewa su da sarkin labari, Allah ya raba mu da sharrin ƙwaya. Duk wanda yake so ya gama da duniya lafiya sai ya bi iyayensa. Da yawa wasu daga ciki sun je cirani suna koyi wasu gurbatattun halaye. Allah ya tsare mana imanin mu duk inda muke amin. Daga nan sai ya ɗora hannu a ka ya sanya kuka. Na so karanto ra'ayin Nazi Hasraj Abdullahi da Nazi Samegu gidan Uwali da Sufiyanu Mustapha Gaye da Anas Dauda Haruna, amma dai Musbahu Awaki da ya turo nasa saƙon dogo ne, lokaci ba zai bari mu karanto ba.
To madalla, an yaba da aikin mai dala, za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla alabashi sai mu dawo daga baya. To a nan kuma gangan ko aka yi aka tafi kotu gaban alƙali ana zargin shi Gamba ya ƙalan sharrin maita, kaji za a ɓata sunan dangi, bare abinka da karkara, garin kafi jirgi da ke ƙaramar hukumar Gaya. Tun da fari dai an yi zargin ɗan Shitu Gamban ne yake wani irin zazzaɓi mai zafi wanda yake sa sambatu, amma kuma sai ce wai ai shi ba wani zazzaɓi mai zafi, mayu ne suka kama masa ɗa, kaji babbar magana. Kuma ma wai ai Usaini Abdullahi ɗan garinsu shi ne mayan ya kama kurwar ɗansa, don haka sai aka je har inda yake sana'arsa a kasuwa, bai san hawa ba bai san sauka ba aka taho da shi. Ƙarshe aka yi gangan ko aka wuce da shi gidan mai gari har fadarsa.
Dan ina sana'a ta lokacin da aka gaya mun kayana iya baje a banni ma in tare kayana in kawo gida, sai ce a samsam ma sai an ɗauko ni a lokacin da kasuwa ma kenan aka ɗauko na kai ni can. In ce zan je gida an faɗa ma a gaya mun akan me za a kai ni gaci ike nema na ba amma gayan akan me ba sai da in zo gidan dagaci. Fiti Gamba ce iya karata akan yi min kazafin na yi kama yaron shi da tsammanin maita zan cinye mishi yaro kenan. Ni ba shi ba ne, ni kuma ban yarda shi ba ne, ko ba zan yarda ni shi ba ne.
To bayan dai an ta bincike babu makama tun daga fadar ta mai gari har zuwa wajen ‘yan sanda kai har ma gaban alƙali ba hujja. Ƙarshe sai aka ba wa Shitu Gambaran tsuwa da Alƙur'ani ya dafa shi ya rantse cewa Hassan Abdullahi ne ya Kama ɗansa, amma sai ya ce ba zai rantse ba. Don haka sai aka ce to sai dai yanzu shi Hassan ya rantse, hakan kuwa aka yi, ya ɗaura alwala ya dafa Alƙur'ani izifi 60 bugun gwani na dudi ya rantse, kotun kuma ta ce shi kenan ta wanke shi, babu sauran zargi a gare shi. Don haka sai shi kuma ya ce to yana neman haƙƙinsa, tunda dai an ɓata masa suna, yanzu gari sai ai ta maɗiɗi da shi ana faɗa ana maye ne. Inda shi ma ya je wajen ‘yan sanda suka bincika, suka kuma gano cewa akwai fazargin an yi ɓacin sunan. Don haka sai suka cike takardar tuhuma suka tura kotun shari'ar musulunci ta Wudil.
Kan nema abin min haƙƙin ɓata sunan da imin da zuri'a ta gaba ɗaya da kuma wahalhalun da isa ne ta yi na abubuwa in ta rasawa nake so abin min haƙƙina shi nake ƙara akan haka. Kuma mun zo ana ta yin hanya hanya akan haka nake bin haƙƙina.
To da yake dai sauyin alƙali ya sa kotun bata samu zama a yau ba, sai aka ce to a dawo sati ɗaya. Shi ya sa ita kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Foundation of Nigeria ta bakin shugabanta Alhaji Muhammad Bello Gadon Ƙaya, ya ce za su ci gaba da bi har sai sun ga tunƙwal gyatumar daka.
Kaga ƙazafin maita wani abu ne wanda zai bi zuri'arka har ta taɓa kunnenka sai ya bi. Saboda haka shi yasa mu kuma ƙungiyar mu ta kare haƙƙin ɗan adam azo mu ba ma wasa da wannan abun. Duk iya abun da za a yi sai mun bi diddigin wannan abun, kuma sai mun ga inda ya ture buzu naɗi.
To shi Tigamban da ake zargin ya yi ƙalan sharrin maitar ya ce ai shi ya zata tun da dai an riga an yi rantsuwa kotu ta wanke wanda ake zargin ya yi wa ƙalan sharrin maitar shi kenan magana ta ƙare. Babu wani sauran bita da ƙulli dukan kan kabarin uwar kishiya.
Shikenan, tun da aka yi rantsuwa ka ai magana ta ƙare. Shikenan.
To lauyan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin dai barista Yahaya Satatima ya ce ba haka zancen yake ba, doka ta yi tanadi idan an ɓata wa mutum suna ya nemi nasa haƙƙin.
Ai ƙazafi ina ɗaya daga cikin sharaɗi a cikin doka ta musulunci. Duk wanda aka yi wa ƙazafi zai iya neman haƙƙinsa a shari'ar musulunci. Ko ba ta musulunci ba, za ka ji an ce defamation of character. Eh, dama ai shi wanda aka kala sharrin Allah ya kuɓutar da shi, shari'a ta tabbatar cewa ba haka ba ne. To shi kuma zai iya zuwa ya bi kadi na haƙƙinsa da zai nema. Hukunce-hukunce ne ga sunan da yawa.
Misali ga shi wanda ake zargin ya ɓata suna ɗin.
Eh.
Akwai wani tanadi da doka ta yi na hukuncin ɗauri ko wani abu mai kama da haka?
Da gasken gaske discretion ne, wato dama ce ta alkali, abin da ya ga ya fi dacewa daidai da irin musibar da aka sa wancan a ciki ta yi hukunci akan haka.
To kotun dai idan Allah ya kai mu ita ce za ta iya tabbatar da cewa ko an ɓata sunan ko kuma a'a. Kuma idan an ɓata ɗin ana iya neman haƙƙin ko kuwa shi ma a'a, shi kenan an ci bilis kawai taburuwa. Rana dai ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, ala kyauta. Masu ƙalan sharrin maita musamman ma a karkara da har yanzu a wasu guraren kasuwar ta take ci sai a kula. Don kar wataran wani yana sambatin zazzaɓi mai zafi shi ma aje a ce mayu ne. Ƙarshe mutum ya ja wa kansa ya zo yana wallahi tallahi har a gaban alƙali, Allah ya kiyaye. Za mu je ga fannin ƙuruciyar wani bawan Allah, ko da dai kuma shi Allah ya sa ba ɓarin zancen ƙalan sharrin maitar yayi yana ɗan yaron ba, amma dai dan jin ko shi ɗin me ya aikata ga jakadiya Aisha Ibrahim Abdul.
Ga dai yadda zantawar tamu ta kasance.
Akan ₦100 da ni da ƙanina muna zaune, sai ya ce min, "Kin san wani abu?" Sai na ce mishi a'a. Sai ya ce, "Na sa ₦100 ki faɗo daga saman bene." Sai na ce mishi, "Allah ka saka?" Sai ya ce wallahi ya saka. Ni kam da na tashi sai na ce, "To ka ba wa yaya kuɗin." Da ya bata kuɗin ta ajiye, da na tashi sai na hau saman benen gidanmu kawai na duro. Ina durowa sai na ji kat hannu, ashe na yi targaɗe a hannu. Shi ko babu yana zuwa, da aka tambaye shi me ya faru, sai aka ce mishi ai gashi gashi. Da aka kira mai gyara sai ce ai na yi targaɗe.
To gaskiya na sha wahalar wannan targaɗen saboda na yi da na sani kam. Yana ɗaya daga cikin abin da ba zan manta ba gaskiya.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani matashin ko matashiya, dattijo ko dattijuwa, duk a cikin fannin namu na ƙuruciya. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, Husna Suleiman Ɗanladi ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake rufewa da tammat bihamdillahi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.